Kada ku manta ku danna subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood da suke wakana a kullum.
Dakarun Najeriya sun kashe Boko Haram guda tara, sojoji biyu sun jikkata. Rundunar Sojin Najeriya ta bayyana cewa ta kacaccaka wasu mayaƙan Boko Haram da suka kai wa tawagar sojoji harin kwanton ɓauna a hanyar Maiduguri zuwa Damaturu, inda suka kashe tara daga cikin manyan ƙungiyar. Mai magana da yawun rundunar sojin, Kanal Sagir Musa, ya bayyana cewa sojoji sun yi nasarar kashe Boko Haram guda tara tare da ƙwace motocin da ake girke bindiga mai kakkaɓo jirgin sama guda biyu. A jiya dai mun ji labarin yanda wasu mayaƙan Boko Haram suka kai wa sojoji da ke Mainok hari, inda aka ji cewa suna ta ba ta kashi. Daily Post ta rawaito cewa rundunar sojin Operation Lafiya Dole ta bayyana cewa ta daƙile harin na Mainok a ƙaramar hukumar Kaga da Boko Haram ɗin suka kai. Cikin kwanakin nan dai 'yan tada ƙayar baya sun dawo da tayar da bama-bamai da kuma tashe-tashen hankali da kuma kai hare-hare a sassa daban-daban na yankunan arewa maso gabas. Idan dai an tuna a baya, za a ga cewa tun da lokacin da aka fara wannan annoba ta coronavirus, abin ya yi sauƙi, amma kuma a cikin 'yan kwanakin nan abubuwa sun dawo. To fatanmu dai Allah ya warware mana. Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, amin.